أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 17 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, lissafin Nasara 'yan mishan yau ya yi daidai da 8 ga watan 4 shekara ta 2023. Wata baiwar Allah ta rubuto fatawa take cewa, ala gafarta malam, menene hukuncin magidancin da yake cinye sadakin 'ya'yansa kuma shi ba kaya yake siya musu ba idan zai aurar da su? Shi dan amore ne, in an kawo sadakin ya murkushe, sannan ya bar uwar da dangi su yi ta wahala kan ya za a aurar da yarinyar, shi ba zai yi participating ba, ya mata kaya, yi abin da ya kamata. Akwai abu guda biyu ko guda uku a ciki. Abu na farko dai, sadaki haƙƙi ne na amarya. Sadaki haƙƙin amarya ne. Abin da ake buƙata in an karɓo sadaki a miƙa wa amarya ce ga sadakinki. Wannan shi ne abin da shari'a take so. Sannan abu na biyu, ya halatta kamar da ya faru a auren Fatima 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi amfani da sadaki a siya wa amarya kayan da take buƙata da za ta je su taimake ta a ɗakin mijinta. Wannan ma ya halatta. An yi wannan a auren Annabi Muhammad, abin na auren Fatima 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Aliyu. To sai miji ya abin nan baban ya karɓe ya kashe. To abin da za mu ce, sai mu ce bai kyauta ba, bai kyauta ba. Ya ci haramun? Ba za mu ce ya ci haramun ba. Me yasa ba za mu ce ya ci haramun ba? Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce alwaladu min kasbi abihi. Shi ɗa yana daga cikin abin da babansa ya wahala ya samu. Kenan ɗa shi karan kansa da abin da ya mallaka, to duka ana lissafa su a cikin abin da uban ya sha wahala ya samu. Shi ne ma'anar anta wa maluka li abika, da kai da dukiyarka duka na waye? Na babanka ne. Saboda haka uba idan ya ci dukiyar ɗa ba za a ce ya ci haramun ba, domin shi ma ɗan karan kansa yana cikin aikin uban. Shi ne ma'anar alwaladu min kasbi abihi. Ina fata an fahimci wannan. Sai dai kamar yadda na faɗa, bai kyauta ba.
To abu na ƙarshe a cikin matsalar da ya kamata ku ƙara fahimta shine yi wa mace kayan ɗaki aikin wane ne? To yi wa mace kayan ɗaki ba aikin uba ba ne, ba aikin uba ba ne. Yanzu mu idan za ka aurar da 'yarka sai ka fara daga wajen kafinta, a je awo saiti na kujeru, awo katon gado, idan ma ba za a yi odarsa daga waje ba, a sayo ɗime mayar katifa da fulillika. Wannan sai a ce shi aikin uba ne, shi ake jira ya wannan. Sannan a dawo maganan kayan kicin, a ce a nemo kaza, a nemo kaza, a nemo kaza. Bayan gama wannan a sake dawa zannuwan gado da waye, wai har da labule da za a sa a ɗakin amaryar. Duk wani ana jira amaryar ta zo da shi daga ina? Ta zo da shi daga gidansu. Har da ma kafet in ba a sa da tsakar ɗaki ba, in an wuce da tsakar ɗaki har da kafet. Wani wurin ma idan aka miƙe kafa da yawa wai har da gara, sai a zo da wani buhun shinkafa da katon na taliya da na makaroni da na indomi da jarkan mai, duka wannan a sake haɗawa ango. Shi kuma ɗan a ci bilis yana nan yana ta tanda baki yana cewa abubuwa suna tafiya daidai. To babu wani daidai da abubuwa suka tafi, ba haka shari'a ta ce ba. Idan uba ya yi ba za mu ce ya yi laifi ba, ba za mu ce ya yi mai ba, ya yi laifi, amma Allah bai ɗora mashi ba. Allah bai ɗora maka ka sha wahala ka haifi yarinya, ka sha wahala ka ciyar da ita tun tana ƙarama har ta girma, kai mata sutura tun tana ƙarama har ta girma, kamar lura da maganin ta asibiti in ba ta da lafiya, ka sa ta a makaranta, ka biya kuɗin makaranta, ka ba ta ilimi. Wata ma ta gama sakandare, wata ma ta yi diploma, wata ta yi NCE, wata ma har ta je ta wo digiri. Ilimin da ya kamata ka bata ka bata. Uwa ta yi tarbiyya, an koya mata abinci, an koya mata gyaran ɗaki, an koya mata lura da yara, an koya mata lura mai gida. Duk wannan ka kammala wannan, kuma a ce in ka zo auren da ita sai ka sake kashe kuɗi. Shari'a ba ta ɗora maka ba. Shi ango babu abin da yake yi, in ka taɓa shi ya ce ya yi kayan aure. Yan akwatunan da ka kawo na aure, idan aka ɗaura auren a gidan baban yarinya ake bari komai da maka kayanka ake a gidanka, gidanka ake sake mai da maka da kayanka. To me kai? Dan abin da ka kawo din kuma an sake dawo maka da shi. Da a ce in kawo akwatunan nan na aure guda 17 za a raba wa 'yan uwa da dangin amarya ne, a ce to ka ƙara yi mata sabbi in ta zo gidanka, to nan ne za mu ce ka kulla wani abu. Amma yanzu duka akwatunan da kai kuma gidanka za a dawo da su, zannuwan duka gidanka za a dawo da su, amarya ta ci gaba da ɗinkawa tana maka kwalliya. To kai me kai? Babu abin da kai. Daga ran da aka ɗaura muku aure dama tufatar da ita wajibi ne a kanka. Wannan kayan na auren kuma shine za ta rinka ɗinkawa tana sawa a cikin gidanka, sai sun ɗan yi ƙasa kamin a sake ɗinka sabi. Kenan aikin da ya zama wajibi a kanka bayan an yi aure ne ake yi a halin yanzu. Babu abin da kai akan harkar auren. An gane wannan? To ba haka shari'a ta ce ba. Abin da shari'a ta ce, idan za a sai gado, aikin miji ne sai gadon da matarsa za ta kwanta a kai. In za a yi saitin kujeru, aikin miji ne saitin kujerun da matarsa take buƙata. Idan za a zo da talabijin, aikin miji ne. In za a zo da fridge, aikin miji ne ya saya. Kuna ganewa? Duka wannan ba aikin babanki ba ne, aikin waye? Miji Allah ya dorawa. Komi shi zai, kayan kicin shi zai siyo. Ko wuka ba dora wa mahaifiyarki ta siyo ba, ko cokali, ba wanda ya dora mata. Duk aka ce saya, miji aka ce saya. Sai dai shari'a ta ce gwargwadon karfinsa. To yanzu miji idan an kawo amarya ma ba a cika masa ɗakuna da tarkace ko ina ya shiga kayan jinjin ba, amarya ma sai rena mata hankali, ya ce gidan matsiyata ne ba su da daraja. Wannan al'ada ce ba shari'a ba ce. Al'ada ce ba me ba? Ba shari'a ba ce. Yarka daga ita sai kayan jikinta da hijabinta ake kai ta gidan miji. Duk abin da ake nema gidan mijin ake. Ku je Saudiya ku gani, idan aka ɗaura auren yarinya yanzu aka kai ta gidan miji, daga ita sai kayan jikinta da hijabinta, haka iyayenta za su ɗauko. Kamin su kai ta gidan mijin kuma sai an yi kwamiti na yayunta da wata yafendo da wata goggo da waye, sun je gidan miji sun ga shirin da yi. A shiga bedroom a ga duk abin da ake buƙata bedroom ya tanada. A wuce falo a ga duk abin da ake buƙata a falo ya tanada. In akwai abin da ba sa ba su ce akwai bukatan kaza, zai rage mata wahalar sauƙin rayuwa.
Ya ce in Allah ya yarda daga nan zuwa kwana 3 ku zo ku sake bincikawa, an wuce wurin. A wuce kicin, a ga irin kicin ɗin da ya mata, a ga kayan kicin da me da me da me ya saka. Idan bai sanya wani abu ba, ba dishwasher, su ce ba dishwasher. Yar mu yadda muka tarbiyyantar da ita, muka ilmantar da ita, bai kamata kuma ta zo nan gurin ta zauna a ce sai ta yi ta faman wanke-wanken kwanuka da plate ba. Ya kamata ka tana da kaza yadda da ta saka a ciki ta kunna, sai dai ta dinga ɗauko su a ɗaure ana sa abinci a ciki. Sai sun tabbatar da gidan tsaf, idan akwai abin da babu sai an gyara kamin amarya ta tare. In an gama wannan sannan amarya ta yi mai, amarya ta taho ta tare gidan mijinta. Iyayenta sun gama aikinsu daga sanda suka tarbiyyance ta, suka ilmantar da ita. To mu nan Najeriya abubuwa biyu sun haɗu. Farko ga talauci, na biyu ga al'ada. Shi yasa ake ta shan wahala. Kaga uba idan zai aurar da yarsa ya gigice, wani har ciwo yake kama shi, ya ci bashi, wani sanadiyar aurar da yarsa ya sai da gonar shi saboda zai aurar da yarsa. Idan aka samu wannan musiba, yaushe wannan addinin mai rahama da Annabi Muhammadu ya zo da shi zai dora maka sai da gonarka saboda za ka aurar da yarka? Wanda aka dora wa shine miji. In bai da hali ya kawo sadaki, ya zo nema, eh to shikenan mun baka, ka je ka gama shiryawa ka zo a daura aure. To yayi nawa zan ba da sadaki? Ce to saurara, sadakin da ka kawo a ciki za mu ba da a yi mata gado da kujeru, a ciki za mu ba da a yi mata kayan kicin, inda ya kare to iya nan za a tsaya. Ba mu tilasta ka sai ka kawo abin da ya fi ƙarfinka ba, amma dai abin da ka kawo na sadakin nan kwandala daga nan mu bai shafe ba, mun ilmantar da ita, mun tarbiyyantar da ita, mun baka. Abin da ka kawo din na iya abin da ya saya shi za mu zo maka da shi. Ya shiru ya ce to ba matsala, zan kawo miliyan 2. Ce a duk abin da ka kawo bamu da matsala. Gwargwaron abin da ya kawo sai a je a samu mai gwargwaron abin da za a yi. In kuɗin za su isa a yi gado, a yi gado. In ba za su isa ba katifa kaɗai za a saya, ya kawo 300,000, a je a samu ɗibe miyar katifa a saya masa da zanin gado da waye, a sai tukunya a saya masa buta, a sai set ɗaya na cokali da abin da ya sauƙaƙa a tattara a kawo. A hankali a hankali in Allah ya buɗa masa ya yi updating ɗin matar shi. Amma kai uba ka kwanta kai bacci babu wanda ya ɗora maka. Wannan karatun ba mu fara karantar da shi ba, saboda muka fara karantar da shi samari da yawa za su gudu, auren ba zai yi ba. Amma mun kusa mu fara karantar da shi in Allah ya yarda. Ina fata an fahimci wannan. Daga ran da muka samu wannan to an samu sauƙi a hidimar aure, an daina wahala a wajen me? A wajen hidimar aure cikin sauƙi za a yi. Sai na Ali da ya zo auren yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce je ka kawo sadaki. Ya ce akwai rabo na ganima, ina jin ko na kai bara ne da na samu, shine zan bayar. Manzo Allah ya ce kawo abin da ya sauƙaƙa. Yana kawo abin da ya sauƙaƙa nan, da shi aka siya mata katifa, da shi aka siya mata bargo da za a shimfiɗa, da shi aka siya mata tukunya, da abin da shi aka siya mata dutsen niƙa, ɗan abin da ya iya siya aka siya da shi aka kai ‘yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah bai ce to bari tunda ‘yata ce bari in sai da gona ta ta Fadak in zo in ce zan aure da ita ba. Babu wanda ya dora mashi wannan. Mu ne muka baibaye kanmu da al'adu muke ta cin bakar wahala. Allah ka nuna mana sanda za a gane wannan karatun, kuma ran da a gane wannan karatun za ku yi daraja. Dan wanda ya ci ba kauya sannan ya auro yarinya da wuya ya sake ta. Amma yanzu auren ya zama ma kamar auren neman jari haka nan, auren ya zama arha da yawa. Yaro yana ganin cewa in ya sake ta to dama menene wace wahala ya auro ta. Wani maka jina cewa a cikin sati 2 zan iya sake auro wata, saboda babu wahalar da ya sha. Ku je ƙasashen da ake tsayawa a strict protocol na aure, balarabin Saudiya zai dai sake matar shi ko kunnensa ta yanke zai haƙuri, saboda ya san ya sake ta to kamin ya aure ta ya san bala'i da ke ciki. Zai kai yana da motar shiga amma bai kai ya aure ba, bai da halin da zai iya aure. Sai ana haɗawa da ƙungiyoyi na masu arziki ake taimakawa samari su yi aure. Saboda ka in ya samu ya auro ta to bi ta zai duk inda za su tafi yana tare da ita, kar wani abu ya taɓa mashi matar shi. Ko aikin hajji muka je, ku je ɗakin Ka'aba za ku gani. Balarabe in ya zo shi kadai yake zuwa ko tare da matarsa? Tare da matar shi. In an zo bakin haram za a shiga, ta ciro jaka ta miƙa masa, ya ce masha Allah, ya ce miƙo takalman ki, ta ciro takalman ta ta miƙa masa, ya makale a hamata. In akwai jariri ya ce miƙo min shi, a miƙo mashi shi ya saba, ya ce to mu shiga ya dawafi. Kuma ana dawafi ya sa matarsa a gaba, da ka matso kusa ya tare ce hurma hurma hurma.
Za ka zo masa kusa da mata ba. Haka za a zagaya, in ya gama dawafi su fito tare. Amma mu 'yan Najeriya da an je ya ce to ke ta ina za ki shiga? Wai ƙofa ma ba shiga ta ƙofa ɗaya ba. Ya ce to an gama mu haɗu a ƙofar Darut Tauhid. Wai an gama dawafi su haɗu a ƙofar Darut Tauhid. Baiwar Allah haka za ta shiga a rinka wasan kura da ita. Ana bangaje ta, ana ce Allah sarki 'yan Najeriya, baiwar Allah. Duk sanda kuka ji hajiya ta bata a Saudiya, 'yan Najeriya ce. In akwai wanda ya taɓa jin wata balarabiya ta bata ya gaya mu. Sai dai su bata tare da miji. Sai dai a ce mijin da matar sun bata. Amma ka ji an ce hajiya ta bata, to 'yan Najeriya ce mara galihu. A ta sentiri duk inda aka je tana nuna kati. Tana an ce share 60. A ce to share 60 din a wani layi? Ta ce to ni ban sani ba, akwai dai wani dogon gida mai fitilu. A to Saudiya dogon gida masu fitilu guda nawa ake da su kuma da sakarci. Haka za a yi ta jere da ita baiwar Allah saboda ba gata. Allah ka gafarta mana. Allah ka nuna mana sanda za mu gane darajar mata mu riƙe su yadda Allah da manzon Allah suka ce mu riƙe su. Ana rama ina muka kwana. Ku yi haƙuri, abin nan tambayar ta ɗan tsokano abubuwa kaɗan ne. Na'am.
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Mun ji wannan alarama.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Sheran ya ƙi wa Annabi Adam sujada. Ya ce hujjarsa kuma wato yana gaba da Annabi Adam, class ɗinsu ba ɗaya ba ne. Shi ya fi Annabi Adam alkhairi, yana gaba da Annabi Adam. Ya fi shi daraja, ya fi shi kima, ya fi shi aji. Ya za a ce ya yi masa sujada? Shi ne ana khairun minhu. Menene hujjar ka kafi Annabi Adam daraja? Shine khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Ya Allah, ni ka halice ni daga wuta, shi kuma ka halice shi daga tabo, daga ƙasa, daga yumbu, saboda haka na fi shi daraja. Wannan kiyasi na shaidan akwai kuskure a ciki. Ai ƙasa tana gaba da wuta, domin ko wuta ke ci in aka ba da mata ƙasa mutuwa za ta yi. Sannan ƙasa ita ke ɗauke da rahama, ita ke fidda tsirrai, ita ke ajiye ruwa, a tona ruwa a ɗebo. Daga cikinta ake samo zinari, daga cikinta ake samo azurfa, daga cikinta ake samo lu'ulu'u da sauran wato dukkan wani abu mai daraja da ni'ima da zai amfani rayuwar ɗan adam daga ƙasa ake samuwa. Ita wuta banda ta ƙona ta babbaka babu abin da ta iya. So maganin ya fi ƙasa, wuta ta fi ƙasa, sinadarin da aka haife shi aka halice shi da shi ya fi sinadarin da aka halice Annabi Adam da shi. Wannan kiyasi ne ba na gaskiya ba. To koma hakan ne, wane ne ya umarci shedan yau Annabi Adam sujada? Allah. Idan ya ƙi, wa ya bijirewa? Allah ya bijirewa. Shi ne hatsarin kere namiji kiki ce ba za ki masa biyayya ba. Ce in ban da kaddara ma ni ban sai da aka yi na auro shi ba. Kin gan shi nan diploma yake da shi, sanda muka yi aure ma na gama digirin farko, yanzu har na yi na biyu na yi na uku, banda wannan matsiya ce diploma babu abin da yake da ita. Ya za a ce kuma sai na bi shi? Idan ɗan yaƙi da jahilci ne ba bai firamare ba, ke kuma Farfesa ce, dole ki masa biyayya. Idan babanki ya fi kowa kuɗi a Abuja, shi kuma babansa ya fi kowa talauci a Abuja, inda kika yi da kika aure shi, to dole ki masa biyayya. Idan ke yar shugaban ƙasa ce, shi ko babansa mai gadi ne a kasuwa, kika da yadda kika aure shi, to dole ki masa biyayya. In babanki ya fi kowa ilimi, shi ko babansa kungurmin jahili ne, kika je kika auro dan kungurmin jahili, dole ki masa biyayya. Ko menene status naki, ko menene class naki, kin fi shi kyau, kin fi shi kwarjini, kin fi shi aji, kin fi shi tada kura, kin fi shi, kin fi shi. Wane ne mijin? Shi ne mijin, to dole ki masa biyayya. Me yasa zaki masa biyayya? Ba dan shi ba, ba dan matsayin shi ba. Na'am, shi bai kai ba, to amma wanda ya umurce ki ya kai, shine Allah, to Allah kika yi wa biyayya. Ban sani ba ko an gane wannan. Allah ka ba mu ikon gane wannan karatu. To a wannan lokaci Ubangiji ya fusata da shedan, kala ya ce fakhruj minha, ka fita daga cikin sama. Daga na aka koro shedan daga cikin sama.
Allah ya ce mai tawaye, mai kin yi mun biyayya ba zai zauna a nan ba. Da kana zaune tare da mala'iku a sama, to yanzu fakhruj minha, ka fita daga sama, ba fita ta arziki ba, fa innaka rajim, kuma kana jefaffe ɗebabbe daga rahamar Allah. Lalle shedan ya tabe. Allah kar ka bar mu mai ƙarshen shedan. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Allah ya ce bayan na ɗebe maka albarka, bayan ka zama jefaffe daga rahamar Allah, Allah ya ce wa inna alayka la'anati, kuma lalle la'anata ta tabbata akan ka ila yawmiddin, daga yanzu har zuwa ranar sakamako, inji Allah. An gama zartar masa da hukunci, daga yanzu har ranar sakamako cikin tsinuwar Allah yake. Shi yasa shi dan 24 hours a cikin tsinuwar Allah yake. Shi yasa ba abin da yake so kamar yayi me? Kamar ya halakar da kai. Wani almajiri a tsangaya, menene menene ya faru, Allah raman ya fasata ya tsutsula masa bulala. Shi dai almajiri ga an kware shi, dan shi ya san babu laifin da yi, amma kuma an bashi kashi. Ashe ya fusata. Sai dai bari alarama ya manta da me aka yi, an dan daɗe haka. Sai ya zo ya samu alarama ya gaida shi da ladabi, ya ce menene? Ya ce ina tilawa ne wani wuri ya tsaya mu. Ya ce ina ne ya tsaya maka? Ya ce inda aka ce ƙala fakaruj minha fa innaka rajim fa inna alayka la'anati ila yawmiddin. To ai gaba ne na manta. Ana raba ya shiru ya ce kai da ka ta masa da shi mutunci. So ya tsire wa ana raba cikin hikima. In an taba shi kuma ce shi Qur'ani ya karanta. Allah ka gafarta mana. To shi shedan 24 hours a cikin tsinuwa wato da la'anar Ubangiji yake, haka zai ƙara rayuwarsa. Shi yasa bai da aiki yi banda banna, banda halakar da bayi, yadda su ma za su shiga cikin wannan la'ana da wannan tsinuwa da aka ambata. Na'am. Sai Allah ya ce mai gaba alarama.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Da shi dan yana da rabo, to da sai ya nemi tuba, ya ce ya Allah na tuba a yafe mu, abin dama in yi sujada. To Allah ya riga ya ce masa ila yawmiddin, Allah ya riga ya gama hukunci, saboda haka ba zai iya tuba ba. Ƙala sai ya ce wa Allah to na ji an tsine man kuma in fita daga sama, don na amince da wannan, amma ina roƙon abu ɗaya. Me kake roƙo? A gafarta maka? A fa anzirni ila yawmi yub'asu, ka jinkirta min ya Allah, kar ka kashe ni, kar ka sa mala'ika mutuwa ya karɓi raina har zuwa ranar da za a tada mutane ranar tashin alkiyama. Wannan kawai ita ce buƙata ta. To me Allah madaukin sarki ya ce?
قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
Kala sai Allah ya ce fa innaka lalle kai to minal munzarina, kana cikin waɗanda za a jinkirtawa, amma ba ila yawmi yub'asun ba, ila yawmil waqtil ma'lum, a zuwa wannan rana da take da lokacin nan sananne. Wace rana ce take da lokacin sananne? Shine ranar da za a yi busan ƙaho na farko. Busar ƙaho na farko, iya nan zan jinkirta maka, kai ma bayan busar ƙaho na farko din zan halakar da kai. Sannan in kiyama ta zo, sannan a tada kai a ranar tashin alkiyama. Ba za a baka kai ta rayuwa har zuwa ranar tashin alkiyama kai ta zarce ba. Allah ya ce ba zai yi wannan ba. Shine ila yawmil waqtil ma'lum. Sai ya ce me?
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
To yanzu shedan ya ga bukatarsa ta biya, abin da ya roƙa an bashi, shine za a jinkirta masa har zuwa ranar da za a yi busar ƙaho. Ƙala sai ce fa bi izzata, ina rantsuwa da buwayarka ya Allah, ina rantsuwa da izzarka ya Ubangiji, ina rantsuwa da girmanka da buwayarka.
Shi wannan da ka halakar da ni saboda shi da zuri'arsa da za su biyo baya, la ugwiyannahum ajma'ina, sai na halakar da su gaba ɗaya, inji shedan. Wannan zai nuna muku asalin gabanmu da shedan tun daga sama ta faru, tun daga nan aka ja layi, bai ɓoye ba, ƙarara ya fito ya faɗi matsayinsa. Fa bi izzatika, na rantse da buwayarka ya Ubangiji, ni kuma la uguwiyannahum, sai na halakar da su, Adam da iyalansa da zuri'arsa, sai na halakar da su ajma'i da gaba ɗaya, sai na kai su wutar jahannama. Ba zan tafi jahannama ne kaɗai ba, in ji shaidan. Sai ce illa ibadaka, sai dai bayinka, minhum, daga cikinsu, almukulasina, waɗanda ka tsarkake. Bayinka waɗanda ka tsarkake a cikinsu, to su kan babu yadda na iya da su. In an ce mukulasina da fataha wa lamu, ya zama mabniyu lil maf'ul kenan, su ne aka tsarkake. In aka ce mukhlisina da kisra, ya zama mabniyu lil fa'il, su ne masu tsarki, sai dai bayinka masu tsarki, masu ikilasi. Ina fata an fahimci wannan. A wannan kuma bayinka waɗanda ka tsarkake, bayin da Allah yake tsarkakewan kuma su ne bayin Allah masu ikilasi. Kenan sai wanda ke da tsananin ikilasi, ya kaɗaita Allah da bauta, ya tsarkake Allah a cikin bautarsa, ya yi bautar dan Allah kuma ya bauta wa Allah shi kaɗai. Waɗanda suka yi wannan su kaɗai ne waɗanda ba zan halakar da su ba, in ji Ubangiji. Abin da in ji Iblis yana gaya Ubangiji. Wato Iblis akwai criminal. Tun daga lokacin aka fara ɗauki ba daɗi. Shi yasa Iblis yake da wahalar sha'ani. Na farko dai tsoho ne, ya girme ka. Na biyu yana da working experience, da shi aka buga tun daga sama, aka zo aka buga zamanin Annabi Nuhu da shi, zamanin Adawa da shi aka fafata, da shi aka buga zamanin Samudawa mutanen Annabi Saleh, da shi aka buga zamanin Ashabul Aika Ludu, zamanin Annabi Ibrahim da shi aka kara, zamanin Fir'auna zil autad da shi aka buga, zamanin Annabi Isa, zamanin su Abu Jahil da shi aka fafata. Tun daga nan ake ta fafata har ya zuwa yau. Saboda haka duk hikimar da zai biya halakar da kai ya santa, ya san yadda zai yi. Shi yasa abu na farko da yake buƙata shine ga ya sanya ka a cikin shirka. Shirka ya sa ka zama mushriki ko ka zama kafiri. In ya buga ya buga kai shirka ka ki, kafirci ka ki, sai ya dawo da kai bid'a. Sai ce to ka bid'a mana, ai maulidin nan san manzon Allah ne, saboda haka ka je ka dan abun nan. Wata 12 baka taba azumi ranar Litinin saboda murnar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai 12 ga watan me Rabiul Awwal ka hana mutanen anguwa bacci, buƙatar sa ta biya. Ko ga zikiri na sunna ya ce maka ai an ce ai ta yi sai an haukace, ka rinka tsalle kana bugun ƙirji, sai ka ce mahaukaci. Ko ina sai da ya shigo da bid'a a sallah, bai bar mutane ba, sai da ya shigo da su. Kaga mutum sallah zai a masallaci ya fara da astaghfirullah, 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 sannan Allahu akbar, Allahu akbar. Iqama da istighfari take fara ko da Allahu akbar take fara? Wannan istighfarin guda uku da kai kamin ka fara Allahu akbar, Allahu akbar, waye umurce ka? Ɗan izala ba sa son istighfari. A'a, ba ma son istighfari ba ne. Tambayar da muke yi, wanda ya karanta da duniya istighfari shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Idan zai iqama sai ya istighfari sau uku. Ba ku taɓa zuwa Makka da Madina ba, masallacin manzon Allah da ɗakin Ka'aba? Ana so a ce mana 'yan Najeriya mun fi almajiran sahabbai sanin addini? Mu nan Najeriya ba ku ji yadda ake yi? Duk shegantaka ce ta shedan. Ina manzon Allah yake istighfari a sallah? Sai ya gama. Manzon Allah da ya gama sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sahabbai suka ce in ya ce wa rahmatullah yakan waiwayo hatta na raba ya zakaddihi, sai mun ga hasken kumatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya hatta yura bayadu kaddihi, har sai an ga hasken kumatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya sake yin haka, assalamu alaikum, ya sake waiwayowa sai an ga hasken kumatun shi. Yana gama wannan sallamar zai juyo, abin da zai fara cewa Astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ya ci gaba da askar. Ina manzon Allah yake yin istighfari uku bayan yayi sallama? Shedan sai ya zo ya saka inda annabin ya ce ayi ba za ka yi ba, inda annabin bai ce ayi ba sai ka rungumo ka je kai ta fafatawa. Amilatun nasi ba. Sharrin shedan kenan. Kawai daga nan shedan sai ya karɓe harkar, abin da liman ya wayo ya karɓe harkar gaba ɗaya. Salatu annabi goma goma, qul huwallahu kafa uku uku ga walidanmu, idza jaa Allah ya kawo budi. In ya ga wani honorable ya ce alam na sharaha, Allah ya sa a yi nasara zaɓe da aka sa gaba. Liman limancin sallah aka ce ko limancin sallah da kuma limancin addu'a da za a yi bayan sallah? Limancin sallah aka dora mushi. Kai limamin sallah ne. Daga sanda ka ce assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum warahmatullahi, liman aikin ofis ɗinka ya kare, ka gama aikin ka, ka yi me? Sallar ce Allah ya ce ai jam'i, ba addu'ar da za a yi bayan sallan ba. Ita sallar ce, ita ce ya ce wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'ina.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. A jam'i ake yi sallar. In an gama sallar, me za a yi bayan sallar? Babu wanda ya ce a yi jam'i, kowa ya nashi aka ce. Qur'ani ya ce fa iza faragata.
فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Fa iza faragata, idan ka gama sallah, da liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kai ma kai sallama. An gama sallah ko ba gama sallah ba? Allah ya ce fansab, to kai yanzu individually ka ci gaba da zama inda kai sallah, ka tashi.
Ba fa iza faragatun ba.
Eh, ba fa iza faragatun kun gama fansabu ku zauna ba. A kai individually, saboda abin da za a yanzu kowa shi kadai Allah yake so yi. Sai aka kawo shi da singular ba da plural ba. Fansab, ka ci gaba da zama inda kake. Me za ka yi in ka zauna nan? Wa ila rabbika, ya zuwa ga Ubangijinka, fargab, kai addu'a, ka nemi alherin duniya da lahira, ka nuna kwaɗayinka ga Ubangiji. Ba fargabu ku haɗu ku yi ba, kowa ya nashi, in ji Allah. Me yasa Allah ya ce kowa ya nashi ba a ce liman ne zai yi ba? Saboda liman damuwarsa kaɗai ya sani, bai san damuwata ba, bai san damuwar Alarama ba, bai san damuwar Ismail ba, bai san damuwar Aliyu protocol ba, bai san damuwar kowa ba. Akwai damuwar ki da mijinki ma bai santa ba, ƙarya nake yi? Akwai damuwar ki da mahaifinki da mahaifiyarki bai santa ba. To ka zo kai liman sai canki canki kake yi, baka san damuwar jama'a ba. Damuna mai albarka, Allah ya sa farashin takin zamani ya sauka, Allah ya kawo arha kayan masarufi, Allah ya menene menene. Duk canki canki nan da kake, akwai wanda yana zaune shi baka faɗi damuwar shi ba, ƙarya nake yi? Akwai wanda shi wata yarinya ce ta sallah yake so kamar ya mutu. Duk abin da ka roƙa masa a duniya, in baka ce Allah ya bashi ta sallah ba, aikin banza kai. Ka zo kana roƙa masa takin zamani, shi ba gona yake da ita ba. Ana raba ku shi haka ne, ana ko babu. Wa ya saka ka shiga tsakaninsa da Ubangiji shi? Ka rabu da shi ya je roƙo ta sallah. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? To duk sharrin shedan ne. In ya buga ta nan ya gagara, sai ya dawo maka ya haɗa maka da bid'a. Shi yasa in an yi haihuwa shedan ya kawo bid'a, in an zo suna shedan ya kawo bid'a, in an zo yankan cibiya shedan ya kawo bid'a. Shi yasa zaki ji karatun yankan cibiya, karatun wankan mai jego, karatun menene menene, karatun wacece wacece, karatun menene menene, har da karatun binne cibiya, binne mahaifa, da karatun wane ne wane ne. Duk shedan ne ya kirkiro wannan ya watsa shi a cikin jama'a. In an zo ɗaurin aure ga siga ta sunna, Allah ya saka wa Ahlus sunna da alkhairi. Yanzu amma gyara sigogi na aure ya larama, amma da ai abin ya ɓaci. Eh, kawai a samu tsofaffi sun sha bid'a sun koshi, a ce to bismillah bismillah, a ce to muna neman iri, a ce irin me, a ce irin mutum, a ce mun baku, a ce to mun karɓa, a ce to jama'a ku shaida. Me jama'a za su shaida? Ma shaida zur za su yi. Mun taɓa zuwa wani ɗaurin aure a wani gari a Katsina, ba zan gaya muku sunan garin ba, da su Malam Yakubu Musa, shi ne aka zo siga.
Aka ce to jama'a saurara, a saurara, lokaci yayi, lokaci yayi, sai ka ce za a salar jana'iza. Aka saurara. Mutum ya ce to jama'a, Idi ya je gidan Hali ya nemi ɗaya an bashi, shi kuma ya ba Malam Muhutari, to ku shaida. Na miƙe na ce wallahi shaida ƙarya za a yi. Wane ne angon, Idi ko Hali ko Malam Muhutari? Duk na sassari ingredients da ya kamata a sani akan auren babu wanda aka fayyace. Sannan wa ya ce musu aure ma da bayarwa ake yi? Ana aure da aurarwa ne. Qala inni uridu an unki haka ihdamna hatayn.
إني أريد أن
Da kalmar aurarwa ake daurar da aure. Ina ne a wajen waliyinta a bisa sadaki kaza, shi kuma ce na aurarwa na ta'ala da Hadiza, ba na ba na ta'ala Hadiza ba, na aurarwa da kalmar aurar a na aurar a faɗiwa aka aurarwa. Kai kuma za ka baka ce na karɓa, ka karɓa ina za ka je ka kai munafikin Allah? Ba haka ake ba. Na karɓa masa dan ba kai ne angon ba. In ango ya zo da kansa shi ne zai ce na karɓa. Ran da muka ɗaura auren mara, wani ɗan agaji kawai zai samu kujera nan ya zauna. Suleiman kana nan ya samu kujera ya zauna. Aka ce wa kake wakilta? Ya ce ni ne angon, na zo in karɓa da kaina. Aka ce yayi wannan izalarsa tana da nauyi sosai a sikeli. Aka ba shi kayan sai ya karɓa ya kara gaba. Mai muktasar ne ce wa fi wahabtu bi sadaqin, ana iya yin amfani da kalmar bayarwa amma sharadi a hada ta da sadaki. Idan ba hada ta da sadaki ba bai yi ba. Na baka auren Hadiza bisa hada maganar da ambaci bayarwa a hada da sadakin. Hadawa da aka yi a sadakin suka ce shi zai iya legalizing din sigar, shine wa fi wahabtu bi sadaqin. Ko ina sai da aka baza mana bid'a, ga mu nan muna ta fama da mutane sai rikici muke da su, har ma cewa aka mun zo da sabon addini da 40 da wani abu, sai wani tsoho dan shekara 80 ya zo yana ce mana mun zo da yaran nan sun zo da sabon addini. Na rasa yaushe za mu girma. Tun ba mu da aure ake cewa yara, har muka yi aure, har muka haihu, har 'ya'yanmu suka girma, har muka aurar, har aka samu jikoki da tattaɓa kunne da kama kunne da, amma duk da haka dai kawai ahlus sunna yara ne. To na yadda yaran ne, hadisi shi ma yaro ne. Ayar da muka ja ita ma budurwa ce. To me ba za a karɓa ba? Yawa kuma da ya girme ne laifina ne da aka fara haifo shi kamin a haife ni? Laifina ne? Ni na ce a timetable ɗin ya fara zuwa. To ya za ka hukunta da abin da ba ne ba? Idan duniya da adalci. Kai Allah ka gafarta mana. Me yasa shedan daga kafirci in bai samu nasara ba bid'a zai wo kai tsaye? Shine Sufyan ibn Uyayna yake cewa albid'atu ahabbu ila shaytan min al-ma'siyah. Shedan yafi murna in yaga kana bid'a fiye da yaga kana shan giya ko kana zina. Aka ce saboda me? Yace fa innal ma'asiyata yutabu minha wa amma al-bid'a la yutabu minha. Yace domin sabo in kaga mutum yana shan giya kamar wa'azi sai ce to a taimaka mana da addu'a Allah ya ba mu ikon tuba. Haka ne? Duk da rashin kansa ba zai ce da Annabi Muhammadu yake koyi ba. Idan kaga mazinaci ka masa wa'azi sai dai ce to abin da wallahi bala'i ne, mu ma dai ga yana a taya mu da addu'a Allah ya raba mu da wannan jaraba. Duk iskancin sa ba zai ce kai ni fa da Annabi Muhammadu nake koyi ba, bai isa ba. To matsalar shi dan bid'a bayan ya saba wa Allah, yayi wa Allah zanga zanga, ya ci gyaran Annabi, ya ce Annabi bai iya ba shi ya iya, ya zo da sabon addini, ya raba mutane, ya yi ayaga da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan ta'addancin ya kammala shi. Kuma ka zo kai masa wa'azi sai ya ce shi hanyar Annabi Muhammadu kake so ka raba shi da ita. To ya za a iya tuba? Shi duk yadda ya nama kuma gane yake lada Allah zai bashi. Duk hadisan nan man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun, an karanta masa bai gane ba. To ya zaka yi da shi? Shi yasa da a baka dan bid'a a ce ka gyara shi, ƙara hada ka da yan ƙwaya a ce ka musuluntar da su, ya fi sauƙi. Dan sun yadda abin da suke yi ba mai kyau ba ne, sun yadda abin da suke yi ba annabi ne ya kawo ba. In ka gyara musu za su gyara.
Amma dan bid'a shi ya ɗauki abin da yake yi annabi ne ya kawo, ya ɗauki abin da yake yi lada za a bashi. Wani dan maulidi ne zaka zo ranar maulidi kai masa wa'azi bai ce maka hanyar ƙaunar manzon Allah ce ta sa shi yake ba? To ya zaka kai hana shi? Shi zai ce ma kai makiyin annabi ne ma kana so ka raba shi da hanyar annabi Muhammadu. Ka ji sharrin bid'a. Ita in zaka yi dan bid'a wa'azi ta ina ma za a faro tukunna. Kuma shi abin da yake tsammani duk ya gama wannan shegantakar lada za a rubuta mashi. Duk tsiyan nan da ake yi ba. Yanzu akwai shatan annabi, akwai dan ƙwairon annabi, akwai tabarmani coge, akwai Michael Jackson na manzo, duk ranar maulidi za a gansu. Akwai Mariah Carey ta annabi, akwai Shakira ta annabi, akwai wace ƴan iska ta annabi, duk suna nan.
Michael Jackson ma.
Eh, da su Michael Jackson da su Don Williams, babu wanda babu old school. Duka na manzo. Akwai wanda na gani ma ƴan mata ne da maza a haɗe, sai dai faɗi magana ya ce wai su yi amma dan Muhammadu, su kuma sai su ansa. Ku taka dan Muhammadu sayyidina Muhammad, ku juya dan Muhammadu sayyidina. Can da ya koro shi kai ku kwanta dan Muhammadu, sai mata da maza rihi aka faɗi kwance wani kan wani, wata kan wani. Wannan bai ma wai su mulmula. Wani ga kwancen kai ku juya dan Muhammadu. Wani matashi criminal ya duba ya ga wata budurwa budurwa kusa da shi kuma an ce a mulmula, wani daɗi ya kama shi sai da ya haka sayyidina Muhammad. Wani ya gama wannan shekantaka kuma yana jira Allah ya rubuta lada ya bashi. Kun gane karatun? Na'am. Idan ya buga ya buga kai buɗe ya gagara sai ce to kai sabon Allah. In ya buga ya buga kai sabon Allah ka ki. Idan ya buga ya buga ya hana ka aikin alheri, abin ya gagara, to sai ya zo ya sa ka samu kuskure wajen priority. Ayyuka ne guda biyu, wannan da lada mai yawa, wannan da lada ya kaɗan, to sai ya hana ka mai lada da yawan. Sai ce maka to ai ga ma mai lada ya kaɗan, ko ita ka samu ai zaka iya maleji, ai dai abin duk dai a dan har haɗa ne a yi collaborating a tsallaka. Kamar yaya? Sai kin shirya tsaf zaki zo tafsiri, sai ce ai ba ma sai kin zo ba, abin da ana sawa ƙarfe 7, kuma ƙarfe 7 nan baki da komai, sai ki tsaya ki kalla a ɗaki. Idan kika tsaya ki kalla yanzu kuma ki huta ki samu ki bacci. Idan kika kalla a ɗaki kina da lada ko baki da lada? Kina da lada. Amma inda kin taho duk taku ɗaya ana rubuta miki lada har ki zo domin neman ilimi ne. Duk taku kafar ki na dama ɗaya rubuta miki lada, na biyu a share miki zunubi, mala'iku su shimfiɗa fikafikanki, kan fikafikan mala'iku zaki taka har ki sai inda zaki je. Da wannan da wacce ta kalla a ɗaki wacce ta fi samun lada da yawa? To sai ya murƙushe ke hana ke mai lada da yawa yau. Ko kuma ya shagaltar da ke da aikin banza, ya shagaltar da ke da aikin banza. Kawai ki shiga Facebook ki ta kalle kallon girke-girke har dare da kayan yara a Instagram, ke ba saya zaki ba. Ke wannan girke-girken ba mijinki ko kowa yake da masara, amma kin je kina kallon abincin Larabawa da abincin Indiya, akwai Arabian rice, akwai American wacece. Duk shaidan bai sa kike wannan ba sai cikin Ramadan lokacin da ake so ki karanta Qur'ani, ki yi tasbihi, ki hailala, ki yi tahmidi. Ya shigaltar da ke da shirita ko bai shagaltar da ke da shirita ba? Ko kuma ki ta kallon sabbin atamfofi da suka fito na wannan watan, ce kai ai sufa da aka fitar a wannan watan ai baki ganta ba, ai ba ma wannan ba, ai na exclusive nan ne ma aka menene menene, to ai su Sheraton su ne suka yi kaza kaza, ai sai kin ga Super Empire sabuwar kaza kaza da suka fitar. Kawai sai a barki kallon atamfa a Instagram ta yi sama da awa 2 kuma ba saya za ta yi ba, ba ta da kokon dala. In ta buga ta buga, ta sayi cigambi ko kuma ta sayi ta gogo sha uku bacin ke ja maki, ko kuma ganta can gudun ta kalli les les da Swiss suka fitar a wannan watan. In ta gama ta dawo na Sheraton mai suka fitar, in ta gama ta dawo, in ta gama ta tsallaka latsin 600,000, 700,000.
Ta tsaya kallace kallacen shiririta. Ko ganin ba za ka ce mata ta saba Allah ba, dan abin da ta kalla bai saba wa Allah ba, ba zunubi ta samu ba. Amma dai an shigaltar da ita daga abin da bai mata, bai da wani amfani a wajen ta lokacin, ko ba shigaltar da ita ba. To wannan duka sharrin shedan ne. Allah ka gafarta mana. To sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Yawa.
قال فالحق والحق أقول.
Na'am.
لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Ƙala, sai Allah madaukakin sarki ce fal haqu wal haqq aqul.
نعم.
Malamai suka ce al haqu ismu min asma'ihi ta'ala, suna ne daga sunan wa? Allah madaukakin sarki. Sannan Allah ya ce wal haqqa aqul. Da aka ce wal haqqa aqul, kalmar wal haqqa da aka sa wannan fataha, malamai suka ce ɗayan biyu, ko dai ya zama filin aqul shine sanya masa nasaba, ay aqulul haqq, ya zama full muqaddam, gaskiya nake gaya muku, ban faɗin komai sai gaskiya inji Allah. Ko kuma ya zama al-igra. Me ake cewa al-igra? Shine kana jan hankali mutane su yi abu. In nace al-haqqa al-haqqa, ai ku lizinci gaskiya, ku lizinci gaskiya. In nace al-hijaba al-hijaba, mata ku lizimci hijabi, ku lizimci hijabi. In nace albaita albaita ya akhawati, ya ku yan uwana mata, ku lizimci dakunan ku, ku lizimci dakunan ku. Wannan shi ake cewa igira. Akwai abin da ake cewa al-igira, akwai abin da ake cewa at-tahzir a wajen malaman larabci. Allah ya ce to wallahi la'amla anna jahannama, ni kuma Allah na yi alkawari sai na cika wutar jahannama, minka daga gare ka kai iblis, wa minhum da kuma su waɗanda ka halaka cikin zuriyar annabi Adam, ajma'i na gaba ɗaya. Allah ka tsare mu, Allah ka sa ba ma ciki. Sai Allah ya ce mai gaba larama.
قل ما أسألكم عليه من أجر.
Kul, ka faɗa musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma as'alukum alaihi min ajrin, bana neman wata lada a wajen ku da wannan wa'azi da nake muku, da wannan Qur'ani da nake gaya muku. Wa ma ana min almutakallifin, ni kuma ban zama daga cikin masu kallafawa ba, ban dora muku wani abu da dole sai kun yi shi, ko sai kun bani, ko sai na karɓa a hannunku kamin ku yi imani ba. A'a, sai Allah madaukin sarki ya ce me?
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Allah ya ce wannan alkur'ani ba komai ba ne face tunatarwa ne daga wato ga mutanen duniya gaba ɗaya, ga dukkan talikai. Sai Allah ya ce mai alarama.
ولتعلمن نبأه بعد حين.
Allah ya ce wala ta'lamuna, da sannu za ku sanna ba'ahu, labarin sa, ba da hin, bayan wani lokaci. Wannan yana daga nan har kiyama ta tsaya, ilmumukan da ake fidduwa daga Qur'ani mai girma ba za su kare ba, saboda wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. Allah ka gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamin nan kada na manta, gobe Lahadi in Allah ya kai mu ba za mu samu daman yin tafsir ba sai ranar Litinin. Dalili kuma shine mun gayyaci al'umma domin raba wa marayu tallafi da aka tara. Kun yi ta ba da gudunmuwa na tallafi da za a tallafa wa marayu, haka ne? Maza sun yi ta bayarwa, mata sun yi ta bayarwa. To gobe za a tara wa'annan marayu. Kwamitin marayu ya siyo kayayyaki, za a yi fara baiwa marayu karo na abin nan na farko kamin abin da zai sake biyowa daga baya, saboda su samu daman ba teloli su ɗinka masu tufafi. Kwamiti ta sayo shinkafa buhu 1,000 da buhu 500 wanda za a raba wa marayu gobe Allah ya amince. Kwamiti ta siyo turamen shadda da turamen atamfa 1,500 wanda za a raba wa marayu. Sannan bayan wannan, kowane maraya cikin marayu, bayan kayan abinci da tufafi da za a bashi, kuma za a bashi kuɗi naira 5,000 domin ya je ɗinkin sallah, ya ɗinka tufafin da aka bashi. Idan mai maraya tana da marayu guda 10, to za ta tafi da buhun shinkafa 10 da turmi 10 da naira 50,000. Allah madaukin sarki ya amince. Shugaba Sheikh Abdullahi Balalau Shi muke buƙata ya zo ya kaddamar mana da wannan aiki gobe in Allah ya kai mu. Saboda haka gobe za a yi wannan aikin da safe. Wacce take so imanin ta ya ƙara ƙarfi ta zo ta ga maraya, ta gane wata ran ita ma ɗanta zai zama maraya. Kallon maraya ma yana ƙara wa mutum imani. To ana iya zuwa, za a fara taron daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 idan Allah madaukin sarki ya kai mu. So wacce take da daman da za ta iya zuwa tana iya zuwa domin ta gane wa idon ta abin da yake faruwa. Ina fata fahimci wannan. Tafsir kuma ranar Litinin, daga nan kuma sai a ci gaba. Allah ta'ala ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.